To za mu sanya maganar Profesan kame-kame, wanda shi a yanzu ya zama ɗan koren Tatsine, domin duk abin da zai taimaka wa 'yan Tatsine indirectly za ku ga shi yake yi, taimaka musu wajen sanya wa musulmi shakka akan sunnar Annabi. To yanzu abin, kamar yadda muka sha faɗa, ya burin ƙasa, ya fara kai wa Ƙur'ani hari. To amma wannan jawabi namu sunansa ramin ƙarya ƙurarre ne. Bari ku ji daga bakinsa, sannan in ba ku assignment a wayoyinku yadda za ku ƙure shi cikin ƙanƙanin lokaci.
Jama'a, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai kuma mu yi Maqari addu'a, dan Allah ya jarabce shi ta babbar jarabawa. Yanzu matsayin shi ya tashi daga ganin cewa hadisai suna cin mutuncin manzon Allah, har ayoyin Alkur'ani yanzu yana zargi da wai suna cin mutuncin manzon Allah. Ku tsaya ku saurara cikin wannan bidiyon. Har umarni yake jama'a daina karanta su saboda suna cin daraja, suna cin mutuncin manzo sallallahu alaihi wasallam, amma hangar shi ba a mahangar musulmi ba. Jarabawa da Allah ya mishi kenan. Yanzu ba yana ganin hadisin da ko ya inganta ba, inda yana cin darajar, cin mutuncin manzon Allah ko taɓa kimar shi, a daina karanta shi ba ko a daina amfani da shi ba. To ayoyin Qur'ani ma yanzu an kai wajen ya ci mutuncin su wajen ku shi.
Haɗari. Abubuwa ne masu haɗari. Muna buƙatar ƙara ladabi tare da janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan har mutum zai zo yana yawan karanta abasa wa tawalla a sallah, bai ce komai ba, kawai yawan karanta abasa wa tawalla yake yi, sai na Umar ya zane shi, ya ce akwai wani abu a cikin kansa. Dan me in zai sallah Qur'ani ne ba yake karanta?
To idan kun fahimci wannan, ya ce wai ya kamata a rinka kulawa da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan shine abin da malamai suke cewa kalimatu haqqin urida biha batil. Kalma ce wacce a zahirinta gaskiya ce, ba wani musulmi da yake shakkar girma da daraja da martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma ku ji ta inda ya fito. Wai wani mutum ne yake karanta abasa wa tawalla, yake yawan karanta ta a sallah, wai Sayyidina Umar yake dukansa, wai yake cewa a zuciyarsa akwai wani abu. Dan Allah, wani saƙo wannan yake nunawa? Ma'ana abasa cin mutuncin Annabi take? Wannan shine saƙon da duk wanda zai fahimta zai. Ma'ana kaga yanzu maganar ta wuce ma hadisai ne ake cewa suke cin mutuncin Annabi, yanzu har me? Har ayoyin Qur'ani. To abin da yasa nace muku ramin ƙarya ƙurarre ne, duk wanda yake da waya kuma wayarsa tana da Arabic keypad, to ya buɗe ya shiga Google. Kawai abin da za ka rubuta: hal daraba Umaru man kana yukthiru qira'ata abasa fi sala? Kawai ka rubuta wannan. Shin Sayyidina Umar yana dukan wanda yake yawaita karatun abasa a sallah? To zaka ga saƙon da Google zai baka. Ga abin da Google ya ce: na'am, warada fi ba'dir riwayat, tabbas ya zo a wasu ruwayoyi, anna Umar ibn al-Khattab, cewa Sayyidina Umar dan Khattab, daraba rajulan, ya daki wani mutum, kana yukthiru min qira'ati surati abasa, shi mutumin yana yawan karanta suratu abasa, fi salati, a sallah. Sai suka ce at-tawdihu, ƙarin bayani, amma akan abin da ya sa, ba abin da shi wancan ya faɗa ba. Babu a cikin ruwaya cewa wai a cikin zuciyarsa akwai wani abu. Sai suka ce waradar riwayatun an ba'd sahaba, ruwayoyi sun zo daga wasu daga cikin sahabbai, annahum kanu yakrahuna at-tatwila fil qira'ati fi salah, ba sa son tsawaita karatu a sallah, wa khassatan fi salati al-fajr, musamman a sallar al-fajr, sallar asuba kenan. Min hadhihi riwayat, daga waɗannan ruwayoyin ne ma warada an Umar Ibn al-Khattab annahu daraba rajulan kana yukthiru min qira'ati surati abasa fi salati. A irin wannan ruwayoyin ne aka samu wannan. As-sababu, dalili, fi zalika, game da haka, akan haka, kama yadhkuru ba'd ulama'i, kama yadda malamai suke faɗa, huwa anna al-qira'ata at-tawila qad tashuqqu 'ala al-musallina wa tukhrijuhum anil khushu'i fi salah. Abin da yasa shi mutumin suratu abasa ta kama bakinsa, da haka duk sallar da zai, da azhar da la'asar da magriba da isha, abasa yake karanta. To wannan sai yake sa karatunsa ya wa mutane tsawo a sallah. Shi baya irin karanta hal ataka, baya irin karanta inna a'taina, iza jaa, wal fajri. Abasa ta kama bakinsa, ba wai dan abasa tana suka game Annabi ba, ba wanda ya faɗi wannan.
Shi yasa Mu'azu ɗan Jabal da ya karanta Suratul Baqara, da aka kawo ƙararsa wajen Annabi saboda ya tsawaita sallah, wace surori Annabi ya ce ya rinka karantawa? Irin sabbu zuwa ƙasa. Kuma kamar yadda in kun buɗe Google har ƙarshe za a gaya muku, kuma wannan ya kasance a farkon musulunci ne, lokacin da sahabbai baƙin shiga musulunci, farko farkon shiga musulunci, ba su riga sun saba da tsawaita sallah ba. To a wannan lokacin Annabi ya hana a rinka tsawaita sallah. To amma kaga inda hadisin yayi daban, shi kuma inda ya tafi daban. Yanzu wannan ba buɗe ƙofa ba ne na kan cewa Ƙur'ani ma yana cin mutuncin Annabi? In haka ne, me za ka yi da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa iz taqulu lillazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha? Ita ma wannan tana nufin zagin Annabi? Nana Aisha ta ce da Annabi zai ɓoye wasu ayoyi a Ƙur'ani guda uku zai ɓoye, domin ayoyin duk Allah ya nemi masa faɗa ne, amma ba cin mutunci ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da shi abasa wa tawalla an ja'ahul a'ama, ya turɓuna fuska ya ɓata rai saboda makaho ya zo masa. Shi Annabi bayan ayat ta sauka, duk lokacin da Abdullahi ibn Ummi Maktum ya zo wajensa, tashi yake girmama shi, ya ce marhaban biman atabani fihi rabbi, lale da wanda Ubangiji na yi mun faɗa dan shi. Haka ba wulaƙanci ba ne ba. To haka nan Allah subhanahu wataala ya ce da Annabi afallahu anka lima azinta lahu, Allah ya yafe maka, amma dan me kai musu izini? Ma'ana munafukai ne suka zo suna neman izini a wajen Annabi, su ba za su fita yaƙi ba, sai Annabi ya ce ku je ku zauna. To shine Allah madaukakin sarki ya ce na yafe maka, amma dan me kai musu izini? Yanzu wannan cin mutunci ne ga Annabi? To wannan fa ita ce hanyar, idan an gama da hadisai za a dawo me? Qur'ani. Daka wannan ɗan koren 'yan tatsinan profesan kame-kame, yadda ya buɗe ƙofa a wajen hadisai, yanzu ya fara buɗewa a wajen wa? Ƙur'ani. Muna ƙalubalantarsa ya kawo wannan hadisin, wannan asar ɗin na Sayyidina Umar a littafin musulunci, kuma ya kawo wani malami daga cikin malaman musulunci da ya ce wannan karanta abasan alama ce ta suka ga Annabi. Don haka kenan yau an yi banin ɗin abasa, musulmi su daina karanta ta. Sai kawo mana wani malamin musulunci da ya taɓa faɗar wannan, ko ɗan ɗariƙarsa ta Tijjaniya kuwa. Wallahi duk wanda bai saurara wa addinin musulunci ba, ba za mu saurara masa ba. Duk wanda bai saurara wa sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba za mu saurara masa ba. Da haka ka san da wannan, girmanka da mutuncinka da ƙimarka, ka mutunta addinin musulunci, shi ya haɗa mu da kai. Ka mutunta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ta haɗa mu da kai. Amma wallahi matuƙar kai musu hawan ƙawara sai mun hauka. Allah kar ka sa mana jin kunyar wanda baya jin kunyar addininka, baya jin kunyar sunnar manzanka. Babu duka ba zagi. In ka ji zafi kuma ka isa ka haifu, yadda muke kawo littafi mu buɗe mu karanta ba kwatance-kwatance. Kai ma profesan kame-kame, ce ɗalibanka su buɗe Google su danna, ka karanta musu bayani irin wanda na karanta musu, ko ka zo mana da asalin masdarin inda ka ga hadisin, sannan da bayanin cewa Umar ya daki wannan mutumin ne dan a zuciyarsa akwai wani abu. To meye abin? Malaman musulunci su yi mana sharhi, ba kai ba. Kai dai mun san ɗan koren tatsine ne. Da haka shi ilimi a littafi yake, an gane ko? Da haka malaman musulunci abin da suka ce, abin da ya sa Umar yake dukan wannan mutumin tsawaita sallah ne, amma ba wai karatun abasa ba. Kuma dukkan wani da ka sani a duniya, har daga cikin sahabbai, kowa za a gaya maka akwai wata sura da ta kama bakinsa. Ko kai yanzu nan akwai surar da in dai za ka yi sallah sai ka ji ita ce take fara zuwan maka. Hadisai sun zo da yawa akan wannan. Akwai wani sahabi da duk sallar da zai sai ya karanta qul huwallahu. Sahabbai suka kawo ƙararsa wajen Annabi, duk sallar da zai mana sai ya yi qul huwallahu, qul huwallahu ta kama bakinsa. Sai Annabi ya ce ku tambaye shi me yasa yake yi. Sai ce wallahi yawan santa nake saboda kawai magana take akan Allah. Sai Annabi ya ce to ku gaya masa Allah shi ma yana son sa. Sayyidina Uthman, ku je ku karanta littattafan hadisi, Suratu Yusuf ta kama bakin Uthmanu. In dai Usmanu zai yi sallar asuba to sai ya karanta Suratu Yusuf.
Da haka kowane sahabi za ku ga da irin abin da yake kama bakinsa. Ba wai sahabbai ba, mu junanmu a yau. Akwai surar da kafin ka karanta wata sura sai ka karanta ta sau kaza. Akwai wani limami muna yara a unguwarmu, har sa masa suna aka yi Malam Mai Bakara. In dai zai yi sallah shi sai ya karanta Bakara. Da ya buɗe baki to Bakara ce. To kuma haka da yawa daga cikin sahabbai suna faɗa. Ɗaya daga cikin sahabbai mata take cewa ban haddace suratu Sad ba sai daga bakin Annabi, saboda yawan karanta ta da yake yi. Umar ɗan Khattab yana yawan istishhadi da suratu Sad. To da haka ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka samu akwai surar da tafi kama bakinsa. To wannan kawai sai ka ce saboda akwai wani abu a zuciyarsa. In maganar wani abu ne a zuciya, ai suratu Abasa akwai ayoyin da suka fita zafi wajen faɗan da Allah ya yi wa Annabi, kamar wa tukhfi fi nafsika da muka kawo misali. Amma ba wani malami da ya taɓa cewa wai karanta wannan yana nuna wai mutum yana kausa ladabi ga Annabi. Idan muka ɗauki wannan abin da za su saƙon zai nuna, Ƙur'ani ma akwai surorin da ba su yi wa Annabi ladabi ba, wal iyazu billah. Akwai ayoyin da ba su girmama Annabi ba. Kenan yanzu mutum ma in yana yawan karanta su baya san Annabi, bai yi wa Annabi ladabi ba. To wannan hanya ce ta rusa musulunci. An fara da hadisai kuma za a dawo kan Alƙur'ani. Da haka abin da muke kalubalanta duk wanda ya ce ga wani hadisi da aka ce cin mutuncin Annabi ne, ko ga wata aya da ake jin cin mutuncin Annabi ce, to ya kawo mana wani malami da ya taɓa faɗar wannan a malaman musulunci, ya kawo mana wannan. Amma kawai mutane sun zo da molanka saboda wasu bukatunsu na duniya, saboda wasu kwangiloli da suka karɓo na sai sun lalata addinin mutane, suna yin wasa da hankulan mutane da ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda lokaci za mu tsaya a nan, amma in Allah yadda gobe darasi zai ɗora, kuma kowane lokaci in muna da gabar yin raddi sai mun yi raddi. Umarni ne na Allah, umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.